Wancan kuma kakai.
Kukan wasu iyaye kenan da suke zargin an kashe musu yaro a nan unguwar Ma'azu a garin Kaduna, inda suke zargin cewa fa ba san ko me dalilin da yasa aka hallaka musu yaro ba, dangane da wani fada da suke tunanin cewa an zo an yi. To ko da jin wannan labarin ne fa kuwa mun isa wannan unguwar Ma'azu din, amma fa mun zanta ga shi mahaifin wannan yaro da kuma mahaifiyar wannan yaron, ga ma irin jawaban da suka muna.
Suna na Umar Ɗahiru, amma an fi sani da Rabaziko, unguwar Ma'azu, shekaru 19. Shi dai ina tare da shi tun da yake ban taɓa kawo mun kashe da cewa yau gashi ya je ya yi faɗa ba, bari in ce dama aikinsa ne, ya fito shan shayi ne. Sai yan uwan suka ce sun je gida gan shi ba, amma an zo in je in taya su kwana. Na ce to ai zai dawo, da guje-guje yake yi zai dawo. A jiya, a daren jiya, da misalin ƙarfe 9 ya fito gida. Na dare. Da ya fito sai na je gidan, na sami yaran sun bar gidan su ma za su je gidan kakannin su kwana. Sai ce ku zo mu koma, zan jira shi dawo. Ina nan, ina nan, sai aka bugo waya: "Baba, kana ina?" Yayansa kenan Mamuda. "Kana ina?" Sai ce ina gida. "Kana ina? Gashi an harba Abubakar." Na ce Abubakar? An harba Abubakar? Ce a ina? Ya ce a dandali. Na ce gaskiya ba zan zo ba. Sai ce ka daure ka zo. Sai na kashe wayata. Sai ya sa kira ya ce baba, ana cewa ba Abubakar fa ya rasu. Na ce ya rasu? Sai yawan mata mutu. Sai yan uwan ta sake kira da ita kuma ta ce baba, kana ina? Ka zo dan Allah, yau mun ga wani bala'i ya faru. Ce inna lillahi wa inna ilaihi. Sai na zo, ina zuwa inda aka harbe shi, gidan kanwata ne ya shiga, ya fada bayan daki, suka ɗauko shi aka ce kai shi asibiti. An kawo daidai ƙofar rumfar nama na, to anan na same shi a kwance. Lokacin da zo bai gama rasuwa ba, amma bai san wanda yake kan shi ba.
Amma har ina ne ya same shi?
A gargari ne nan. Eh to ainihin musamman wannan al'amari dai can yan Tudun Wada, sati kamar 3 da ya wuce, zuwan Mahmud Tanko da ya zo nan garin ya buɗe hanya, an kashe musu mutum. Sai suka zo ɗaukar fansa a gun yaran suke can tsallake, ba ma yan nan da suka kashe yaran ba, tsallaken ɓangaren Kinkina aka yi kisan. To suka dinga bibiya, suka sai su zo su yanki wannan, gobe su koma, su yanki wannan su koma. Jiya sai zo, sai suka zo da aka zo aka ce har sun harbi wani ma da bindiga, sun harbe shi a hannu. To sai aka dinga guje-guje a garin. Yan Tudun Wadan suka yi harbi, aka harbi yaro a hannu. Da aka yi harbin yaron bai mutu ba, aka yi kemis, yara kuma suka fito ai kayya kayya kayya, kowa na cewa dai a je ana mata ku je kwantar da hankalinku, wannan abu in ba manya sun shiga ba zai zama da fitina a ciki. Abin da sai kenan. Sai kira na da aka yi wannan cewa yaro na rasu, na zo kan shi, an ce min yan sanda sun zo sun fara jama'a sun yi harbi, sanadin mutuwar shi kenan. Lokacin ma duk ba mafaɗatan ma sun tafi, sun zo fasa jama'a ne saboda su kori mutane. Ubangiji Allah gafarta mashi, Allah karamta mai.
Sunana Zaria Rabaziko wa Ma'azu. Yaro na ne. Wallahi ina zaune ina kwance jiya da daddare a cikin ɗaki, sai aka zo aka bubbuga min ƙofa, aka ce min ina Mamu da ya zo an kashe kanin shi. Shi ne na fita da gudu, aka ce min yana wani gida can an kai shi. Ina zuwa na gan, sai na ga idon shi yayi har haka kamar yaro, sai na ce bari in je in kira baban shi. Shi ne na tafi kiran baban shi da ina da kafin da an kai shi asibiti, shine aka ce mana ya rasu. Ina fata Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, Allah ya shafa kurakuran shi. Abinda muke roƙo ga gwamnati dai kawai ta zo ta taimaka mana, in ba haka ba wannan abin ba zai kare ba. Kullum yau an yi wannan, gobe an yi wannan, ba mu da kwanciya hankali.
To dangane da wannan rikici, mukan iya cewa fa a ci gaba da bin mu don jin ta bakin sarakuna da kuma jami'an tsaro, don mu ji irin ƙoƙari da suke yi na ganin cewa an samu zaman lafiya a wannan yankin na unguwar Ma'azu.